A yayin gudanar da zagayen duba aikin tsaftar muhalli na Juma'ar ƙarshen wata wanda ake gudanar da shi a ma'aikatu, makarantu, kamfanoni da kuma tashoshin mota. Da yake jawabin nasa, kwamishinan ma'aikatar muhalli na jihar Kano, Nasiru Sule Getso, ya nuna damuwarsa bisa yadda wasu al'umma ke nuna rashin damuwa wajen tsaftace wuraren sana'ar tasu, inda kuma ya ba wasu ɓangaren da suke kulawa domin suna inganta shi. To sai dai a zagayen duba aikin tsaftar muhallin, ma'aikatar muhalli ta ziyarci kasuwar 'Yan Kaba, kasuwar sai da kayan miya da kuma tashar mota da ke 'Yan Kaba da kuma State Library domin ganin idanunta yadda ake gudanar tsafta a wuraren.
Za mu iya cewa abin babu laifi a wannan guri na labirare, sai dai kamar kullum su ma suna da matsala na banɗaki, musamman harkar ruwa da ta shafi banɗakin. Duba da yanayin banɗakin, yana da buƙatar a daɗa kulawa da shi sosai. Kamar yadda aka sani, banɗaki na zamani baya iya aiki sai da ruwa. Kasuwar 'Yan Kaba ita ma alhamdulillahi za a ce babu laifi. Mun ja hankalinsu da cewa lallai su yi ƙoƙari su riƙa kula da ana share wannan kasuwa kamar yadda ya kamata, kuma ana kula da magudanan ruwan su ma. Babban abin rashin jin daɗi ya faru ne lallai a tashar mota ta 'Yan Kaba, inda muka je muka tarar da waɗansu mutane saboda wani dalili sun toshe babbar hanyar ruwa da take fitowa daga wannan tasha. Mun ja kunnen su, an ba su lokaci lallai lallai su buɗe wannan kwata, su tabbatar sun zo sun sanar da ma'aikatan muhalli domin a zo a duba cikin ɗan kwanaki ba mai yawa ba.
Ya nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda ya samu wasu wurare cikin ƙazanta da rashin magudanan ruwa. Jim kaɗan bayan kammala zagayen duba tashar motar ta 'Yan Kaba, inda kotun tafi da gidanka mai kulawa da aikin ma'aikatar muhallin ta ci tararta a sakamakon samunta da laifi na karya dokar aikin tsaftar, ya kuma ƙara da cewa.
Duka waɗannan abubuwa ba mu ji daɗin su ba a wannan kasuwa ta 'Yan Kaba, kuma har mai shari'a ya yi musu hukunci akan wannan laifuka da suka yi, kuma an ja hankalinsu, an ba su lokaci lallai su gyara wannan abu kafin wannan lokaci da aka ba su.
Tawagar ma'aikatar muhallin ta ja hankalin shugabannin wuraren da su ci gaba da kulawa don tsaftace muhallan nasu, duba da irin halin da ake ciki na yaɗuwar cututtuka. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa daga Eagle 24, garkuwar al'umma.